Dan irin waɗannan suka ɗauki addini suna aiki. Duk 'yan daban nan da ka gani ya kamata mu jawo su, mutanenmu ne, su zo su yi sunna. Duk su Umar da ba 'yan daban ba ne? Eh? Ai mu ba ma kin su, duk su zo, mutanenmu ne, su zo su bar daba su yi sunna. A ba shi kenan ba? Su Hamza da duk 'yan tauri ne. Duk 'yan tauri ne da wasu 'yan giya. Eh, ai ba aibi ba ne tunda ka tuba ka bari. Amma abin da muke cewa, kar ku ga cewa waɗannan 'yan daba suna kashe mutane suna, a'a, wane mataki za a yi? Allah ya ji kamalan Ibrahim Khalilu tun bai rasu ba. Ya je ya sa aka tattaro 'yan daba, aka taro su, yau malam na kiran ku. Ya ce suka zo masallaci, aka zauna, aka mimmiƙe ƙafa. Malam wani ya rushe. Eh, an shashe lusho, bai gama wargajewa ba kuma malam ya yi kira. Aka zo, yau kuma lafiya malam ke neman mu? Da malam ya zo ya khutbatul haja ya ce, to kun san ku mutanenmu ne, kuma mu naku ne. Muna ganin ba daidai ba ne a ci gaba da ku kuna can gefe mu muna nan. Shine muke so yanzu za a haɗu za a yi wa musulunci wani aiki. Mutum yakan rasu a rasa kuɗin likkafani. To muna ganin ku samari ne masu ƙwazo. Don haka muke so don Allah ku je kowane gida a anguwan nan ku karɓo mana ƙwandala. Sadaka da za a tara a rinka sayan likkafani. Suka ce an gama malam. An gama a. To su da ke murɗa da ƙarfin tsiya, balle an ce su je su ce don Allah a kawo. Nan da nan ya ce suka tara naira 50,000 kafin la'asar. Ka san da wahala mu ustazai mu iya wannan da gwangwani da kaza. Amma kaga su 'yan daba ne, yanzu nan za su tashi duk wani lungu sun sani. Wannan yanzu ba a samu mabade, ba a samu matakin jansu a jika ba. To haka ake so duk.